Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da farko muna godiya, mun gode Allah, kuma na ji jawabin shi wannan SA Ali Bichi. To da farko zan nuna maka in ce mu da muke a ƙaramar hukumar Fagge kuma muke tare da Honorable Yusuf Abdullahi Ata Fagge, muna alfahari da shi a matsayinsa na yayanmu, kuma a matsayinsa na wanda yake wakiltar mu kimanin shekara 20 da motsi. Kuma babu inda bawan Allah nan ya gaza, gwargwadon iko yana yi wa mutane abubuwa. To na farko na ji ka ce shi kana duba littattafai na fitsara irin su dare ko wane ne da sauransu da kake duba. To mu a littattafai da muke duba, muna duba littattafai na tarbiyya da tarihi. Kai ka yi siriri, Ata ya saurare ka a magana, amma shi Kwankwaso ya san wane ne Honorable Yusuf Abdullahi Ata. A lokacin da ana PDP da Kwankwaso bai dawo ba, lokacin da Alibabi yana tare da ku, wace irin magiya ce da neman gudunmuwarsa ba a yi ba sanda aka tsaye da shi takara, saboda an san idan an tsaye da wani aka ce ba shi da jama'ar da Ata yake da shi. Idan kai ka manta, ka tambayi Kwankwaso da wannan. Kuma da lokacin da Ata yana speaker, Kwankwaso yana gwamna, waye ba shi shawarar masallacin Idi a gyara shi a wajen parking space saboda yadda kwari ta cika? Amma saboda shi ba a burge shi ba kuma a gaya masa gaskiya, sai abin da ya tsara wa kansa. Ya ƙi yadda da wannan sai bayan an sauka yi. Sannan bari in tura maka wani abu guda ɗaya. Kana maganar cewa an kyautata wa mutane da wannan, ai idan ana neman butulu a siyasa, a tafiyar siyasa, idan ka samu uban gidanka Kwankwaso sai a shafa fatiya. Abin da ya sa ka ga zan gaya maka haka, na farko ka je kafin Agur, duk da kai baka san me ake ba, ka je kafin Agur, ka je gidan Sanata Hamisu Musa, Allah ya ƙara wa matarsa lafiya da ɗansa Ibrahim. Ni na je mun zauna da su, Allah ya ji kan Sanata Hamisu Musa. Kuma wulakancin da mai gidanka Kwankwaso ya sa aka yi wa Sanata Hamisu Musa kafin Agur a lokacin yana gamna, matarsa tana nan, ɗansa yana nan, in kai baka sani ba shi ya sani. Biki ne ya tashi za a yi a Madobi, ice Sanata Hamisu Musa kafin Agur ya wakilce shi, ya wakilce shi. Dan kuɗin cefanansa da yake nan yayi organizing aka kashe bikin. Shi fa yana gwamna. Kuma kar ka manta, in kai sai da kaga Kwankwaso a cikin inuwar arziki ka zo su ɗa saboda kwaɗayi. Gashi nan shi a lokacin rigar jikinsa ma kubta ce, duk ɗinkinta ya tashi, baya iya zama akan kushin ciyas, yana a zauna a ƙasa. Ya zo ya tsaya kar da kar Sanata Hamisu Musa ana ba za a tsaye da shi ba, ba shi da tarbiyya, ba shi da biyayya, yana cewa ni za a duba, ɗana ne. Allah ya ji kan Baba Musa Gwadabe. Muhammadu Abubakar ya ce wannan yaron ba za mu ba shi dama ba, aka ce a bashi, aka bashi, aka zo ya fara cin amanan Aminu Wali. Kai kana tunanin shi Allah zai ƙyale shi? Ko in kun yi magana kullum shi Kwankwaso, duk wanda aka haɗu da shi yayi ba daidai ba, ku idan ku ya rufe, Kwankwaso ma'asumi ne, baya wa mutane laifi. Can inda ya aka ɗauko shi daga can kafin Agur aka kawo Sanata Hamisu Musa ya fito da shi daga Madobi ya ce a tsaye da shi gwamna, wa ya san shi? Ko nawa gare shi? Ai ba ta aka yi ba a san Kwankwaso ba, dama ce Allah ya bashi, amma ku daina ɗaukaka shi kuna nema ku haɗa shi da Ubangiji subhanahu wata'ala. Waye shi? Kwanansa 40 fa shi ma aka yadda aka yi wankan mu a kwatanniya haka aka yi. Kai ne ba mamaki a libitu wankan roba ne kai ko wankan garwa, dan sanda ake ɗora kwatanniya an ka kalli zubin ka ba a yabe ka ba. Amma wai kana magana, kana fitowa kana magana, ka tsaya ka karewa kanka tsaf kallo, ka ga yadda fuskar ka take kala biyu, nan kamar an gama aikin taya, nan kuma gayi kamar rubabbiyar gwanda. Duk wannan hikaya ta larabci da kake ɗaukowa da ƙarya da kake da wannan, amma ba 'ya'yan fasto ba ne, amma ba ma so mu dinga ɗauko ayoyin Allah muna haɗa su da mutane na waɗannan zamanin wagairan wanda ba su kai darajar sahabban da aka zauna da ma'aiki ba. Ka gaya wa Allah yadda ake wannan bayanin. Duk ayoyin da kake ja ba wanda muka yi, mu ma ba mushrikai ba ne, amma mu muna duba abu daidai gwargwado. Amma sai ku je ku ɗauko aya, sai ku ɗauko wani abu, ku ɗauko Kwankwaso ku ce waye shi. Kuma da kake cewa wai an gaya masa zaɓe da sauransu, Kwankwaso ƙuri'a miliyan 1 ya samu a jihar Kano ne ma ya rubuta wa kansa, amma gwamnansa ya faɗi. Kuma da kake magana kake cewa Ata ya ce mu muka ci zaɓe a zaɓen da aka yi, ai ba ƙarya ba ne. Ata ne alƙali a kotu ta farko tribunal, ko Ata ne a appeal court? Ko kawai ku shikenan saboda za ku shiga ku yi magana za su ba ku kuɗi shikenan ku yan Kwankwasiya ne ko da wani abu. Kwankwasiyan nan ba fin mu kuka yi ba, mu muka yi tallata, kuma yaron mu shi ya sa mata suna a garin nan. Ka gane ko?
To wannan na ɓangaren ata. Sannan ɓangaren Barau Jibrin. Sannan ɓangaren Sanata Barau Jibrin da kake cewa wai waye Barau Jibrin, ya san Kwankwaso, su waye su Barau, Sanata Barau Jibrin ma ba zai iya baka wahala ba, zai iya cin zaɓe da sauransu ba. To bari in gaya maka albici, Barau Jibrin jajirtaccen ɗan siyasa ne, grassroots politician, kuma ya fi Kwankwaso iya siyasa. Idan baka sani ba, shi Kwankwason ai zai ga wannan bidiyon da 'yan Kwankwasiya, kuma al'ummar jihar Kano za su yi mana alƙalanci. Barau Jibrin lokacin da Obasanjo yana mulki, ai shi da Gali na Abba su suka tayarwa da Obasanjo hankali a majalisa, aka zo neman alfarma wajen mai martaba sarki a musu magana. Amma bayan an gama maganganu, an sauke magana, an daidaita, amma ubangidanka shi ya an so kwangilar kada su koma kan majalisa, da Barau Jibrin da marigayi Gali na Abba. Da aka zo aka yi turmin danya yana gwamna ya kada su. Barau Jibrin, Allah ya saka mai da alheri, cikakken ɗan siyasa ne, ya san me ake yi. Idan kai baka san waye Barau Jibrin ba, Kwankwaso ya san waye Barau Jibrin. Ɗan talikin nan muna ANP, muna APP, ANPP, ya ce shi fa an kada shi amma zai rama. Kuma Kwankwaso ya koma 2003, ai Shekarau ne ya ci. Halaccin Barau bai ba. Kuma kar ka manta 2011 da Kwankwaso ya dawo mulki, ai kwamishinan ruwa yawan Barau. Da Barau ya nuna yana da sha'awar zai yi takarar sanata, me ya yi mai sa? Ce masa i mu jira, ba yanzu ba, za mu siyo fam, za mu rarraba wa kowa matsayin da ya dace. Barau Jibrin da ya koma ofis ya sauƙi biro da takarda ya rubuta, ya ce ya sauka daga kwamishinan da ya bashi da gudunmawar da ya bayar, ya gode da wannan dama. Shi a matsayinsa na ɗan Najeriya, ɗan jihar Kano, ɗan Arewa, ya tafi ƙasa ya je ya siya fam ya tsaya takara. Kwankwaso ne ya sa ya ci ko shi ya mai talla? Ko ku dai kawai duk da an yi magana sai ku ce wani abun nan. Irin wannan jagororin 'yan siyasa waɗanda 'yan kono aka sai da kare ya yi kuɗi, mun riga mun san su. Ku ba da takara, ku zo kuna tatsa mutane. Mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Duk mutumin da zai yi takara a ƙarƙashin inuwar wannan tafiyar da ake yi da shi wannan jagoran naka da kake ta faman kwambo da shi, ka fito ka ce za ka yi takara a Bichi ma. Mu zagaya daga ƙofar Aminu Dan Iya zuwa ƙofar Wambai, mu shiga mu yawo da kai a Bichi, mu zagaya mu yawo a ƙasa mu fito. Ni ka shigo fage, na yi inviting ɗinka, ban yanke ma lokaci ba. Duk lokacin da kake so ka shigo fage mu zagaya ta, tun daga nan mu je har Kwacin, mu fita har can Kwarin Akuya. Kai na ƙara maka ma za mu bullo ta Ungogo, mu faɗo ta Dala, mu shigo ni din naman alakoro. Kai ban ce mu je Bagwai ba, a'a, Bichi nake so kawai, daga bakin ƙofa wajen stadium mu dangana da kai har zuwa ƙofar Wambai, mu zagayo ta baya mu shigo ciki, mu dawo mu tsaya a wannan filin da ake tsayawa ake kamfen idan za a yi taro na siyasa. Mu zo ka mi wannan da kai a Bichi. Amma sai ana magana in za ka yi siyasa ka kare ubangida dan ya baka wani abun mata ido nan, wannan dai haka ta fara, sai ka zo ka kare wannan, ba hana abu ba ne. Amma wai ka kalli mutumin da ya yi speaker ko mutumin da ya yi deputy senate president, ka ringa cewa wai waye shi, ko kana musu kalamai na wulakanci da wani kasanci. Nawa kake? A ɗauko tarihi mai kai. Wannan hikayar ta Larabawa da ƙarya da wani zambo da waye, har kwara waƙa gambu ma ka tsinci yarenka, ka ji wani yare da ba annan ba. A wanka ka ɗauko wani ka zo kana wani Larabci, wani wane ne, ta waye ta waye, ba shi muke gaya maka ba. Mu ma mun iya, amma ba muhallin ba ne. Saboda haka wannan digirgire da kake yi, kayan lefe a makara, iyayen gidanka za ka kai. Don bari in ƙara gaya maka idan baka sani ba, na ƙalubalanci Alibici ya fito ya gaya min mutumin ƙwaya ɗaya da ya yi takara ba tare da ya ajiye abin mata'i a wajen ubangidansa ba. Kuma waye ya ɓata ma arewa, siyasa arewa? Kuma da kake magana, ai ba ai ku ba wani in Madugu ne shi, gaya min in banda jihar Kano, a gaya min inda ya samu ƙuri'a. In banda jihar Kano, na kalubalance ka, gaya min jihar da ya samu ƙuri'a. Kun ce kun ci zaɓe a Adama don a na tarihi na rudani ba shi muke nema ba. Kuma zaɓen da aka yi, ai da Ganduje ya zo ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1.5 ya ci. Tun da ake zaɓe a Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1.5 ba. Shi lokacin da ya kada ta kai da ƙuri'a da 600,000 ya ci, sai da aka ɗauke wani ɗan jam'iyya ma daban saboda ba a sa logon jam'iyyarsa ba, aka tura da shi Ingila, sannan abin ya yi succeeding. Sunan Hassan Indabawa suka zo suka ringa magana, ya ringa sa a musu magana. Alhaji kamar mai ciwo da nishi, amma tun da wasa farin girki, to yanzu aka fara ta mahaukaciya ta shiga rawa, wanda duk ya ce zai taɓa mana jagororinmu, ba ku fi mu tsimma ba, ba za ku kaɗa mana kwarkwata ba, sai mun taɓa naku.